An ayyana rashin kyakkyawan jagoranci a ƙasar nan a matsayin babban ƙalubale da ke kawo naƙasu a ci gaban ƙasa baki ɗaya. Hakan ya fito ne daga wasu masu ruwa da tsaki a wani taron ƙungiyar New Nigerian Movement Youth da ya gudana a Uranium Continental Hotel da ke nan Kaduna. Da yake magana a yayin taron, shugaban ƙungiyar kuma Honorable Mustapha Balagezo, da kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP a zaɓen shekarar 2023 a jihar Kaduna, Hayatuddin Makarfi, da dai sauransu, sun bayyana dalilin yin taron shine don wayar da kan matasa akan buƙatar da ke akwai da su zaɓi sahihan shugabanni a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sashen labaran da ya TV ya zanta da wasu waɗanda suka halarci taron.
Dogaro ga Allah da sanin cewa ya kamata mu haɗa kai da hannu da ƙarfi da irin da abin da muka sani. Mu zanto tushe guda a gaskiya, kuma mu tunkari abin da ke gaban mu cikin ilimi da hankali da hikima. Na yi imani dukkan wani abu mai nauyi ko mai zafi ya zo, wallahi zai wuce. Wannan abun gwaji ne ga wanda suke cutar da mu, gwaji ne mu ga wanda ake cutarwa. Ko za mu tashi tsaye mu san cewa Allah shi kaɗai ya isa, kuma cewa ya ba mu hankali na haɗa kanmu domin magance.
Da rigingimu na yadda za a yi a ciyar da al'umma gaba. Ni ɗan kasuwa ne, kuma siyasa ban ɗauke ta sana'a ba. Kawai ina yin ta ne saboda mu gaya za a yi mu fitar da kanmu daga inda muka tsinci halinmu. Har yanzu har gobe ina kan kasuwa ta. Mun je, na san Mejo Hamza Al-Mustapha shekara da shekaru, ina sauraron maganganun shi, amma Allah bai taɓa haska mun ko sha'awar in ji shi ba. Na ba Atiku 2023, ba abin da ba mai wa Atiku ba, amma at the end zan faɗa, kuma ina son gidan rediyo ya ɗauka, I was the most happiest da Atiku bai ci ba. Because da zan masa waya zai ɗauka, ni ba abin da nake nema a wurinsa, bai sai canza min riga ko hula ba. Kuma I'm contented da abin da Allah ya mun. In na zo na tarar kana cin kaza, zan ci kosai, duk protein muka ci. A gurin in ce ka yaga mun kazar ka, watakila ka wulakanta ni kuma in ji ciwo. To in ka ci kazar ka na ci kosai, in muka haɗu sai mu gwada kwanjin mu. So unfortunately ana ba su dama da confirmation kamar sun ga haske za su zama shugaban kasa, sai suka fara wulakanta al'ummar da suka taimaka musu. To ku da muka tara muka je wurin su muke bin su, inda sun ciya za mu kare.
Da labarin abin da ke faruwa a Najeriya ya san cewa ƙasar nan dai yanzu muna cikin tsaka mai wuya. Mun kai inda motsin ma ya zama aiki. Shugabannin kusan muna iya cewa su ma sun yi bakin abin da za su iya, da haka yanzu ba za su iya yin wani abu. Ƙasar nan kowa ya sani cewa yanzu muna cikin halin haula'i, halin la hawla wala quwwata, da haka dole ne mu nemo mafita. To mun kuma lura da cewa jam'iyyun da suke ƙasar nan a yanzu duk kusan mun gwada su a baya. Mun gwada su, mun ga alamar cewa ba za su nemo mana abin da muke nema ba. Dole mu nemo wata sabuwar hanya. Shi ne muke ganin cewa wannan sabuwar tafiya da aka idan muka ɗauke ta muka hau kanta, ga inda za ta kai mu, za inda za mu samu mutane wanda suke ba su muka saba da su ba, domin mutane suke shekara 80, 85, 70, 75 ba da suke fuka. Mu nemo mutane wanda suke ragowar shekaru da ragowar ƙarfi, wanda muke tunanin cewa idan aka zo aka mara musu baya, muna sa ran insha Allah za mu kai gaci.
Wannan taro ne na gamayyar matasa na jihohi 19 na Arewa. Mun zo ne kuma da 'yan uwa da aka zo don a tattauna ta ina za a samu mafita. Rayuwa ya yi tsada, rayuwa ya yi tsanani, rashin tsaro da matsalolin dai kowa ya sani. Amma wani gudunmawa ne matasa da muke kashi 70% na adadin da muke da su a ƙasar nan, ya za a yi mu zo mu haɗa kai, mu sa son juna da tausayin juna, a cire ɓangaranci da aka daɗe ana mana amfani da shi ana raba kawunan mu, mu ga ya za a yi insha Allah a kwato ma talaka yancin kansa, ya san darajar kansa, ya san cewa wannan ƙasa tashi ƙasarsa ce, kuma ya zama yana tinkawo, ya zama ba za a bashi taliya da indomi da 500 da 300 kuma ba zai ƙara. Yanzu duk wanda ya karɓi taliya yanzu dai tsakanin wancan lokacin zuwa wannan lokacin kan ina ga ya ɗanɗana kuɗarsa, kuma ba tunani in dai yana da hankali. Amma su da yawa za ka samu babu hankali, amma dai muna fatan Allah ya saka mana hankali don ya zama mun ɗauki izina kuma za mu gyara zuwa gaba.
Ƙungiya ce wacce aka kafa ta Wadda ake kawo mutane waɗanda suke da kishi na ƙasarsu, waɗanda suke jin abin da ake yi a Najeriya bai dace ba, kuma suke so su kawo wa ƙasa canji. To shi yasa a wannan ƙungiya aka samar da ita, kuma aka sa mata suna New Nigeria Movement, wanda za ta je ta consulting mutane waɗanda suke competent domin ta tsaida su takara domin a ceto Najeriya daga halin da take ciki.
A ita wannan ƙungiya tana ƙoƙarin nema ma wato Najeriya mafita ne ga halin da ake ciki a yau. Kuma wannan taro ne na matasa gaba ɗaya na sassan jihohin arewacin Najeriya, wanda yanzu muka fara. Wannan shine taro na farko. Muna so daga wannan taro, next taro, za mu fara shiga kudancin Kaduna, 'yan uwanmu da ke can kudu a zo a haɗa.